Wata rana wani ya zo ya tambayi Abdullahi dan Abbas, ya ce mishi, "Allah gafarta malam, ni yaya zan yi na gane Allah ya damu da ni ko bai damu da ni ba?" Ya ce mishi, "Ai ba tambayar ma da tafi wannan sauƙi, kawai ka je ka duba kai yaya ka damu da Allah, domin ka'idar Allah, faskuruni azkurukum. Allah ce ku ambace ni na ambace ku, ku yi ni, Allah ce sai na yi ku. Waɗansu can da Allah ya ba da labarin sai ce nasullaha fanasiyahum. Allah ce sun share ni, Allah ce ni ma sai na share su. Gwargwadon yadda ka damu da Ubangijinka, haka Ubangiji ya damu da kai. Amma shi nashi kuma wala zikirullahi akbar, shi damuwa da kai, kula da zai baka, ƙara maka daraja da zai yi, ya fi yadda kai ka damu da shi. Jama'a mun fahimta? To yadda ka ga baka damu da Allah ba, yadda ka ga al'amarin Allah bai dame ka ba, haka kake banza a wajensa. Sallah bata dame ka ba, ibada bai dame ka ba, ba wani abu na addini da ya dame ka, kyautatuwar aƙidarka bata dame ka ba, tafiya akan doron nagartaccen manhaji bai dame ka ba, Alƙur'ani bai dame ka ba, haka kake kai ma banza a wajen Ubangijinka. Jama'a mun fahimta? Fadhkuruni azkurukum. Allah ya ce ku ambace ni na ambace ku. Ashe in baka ambace shi ba, babu ruwansa da kai. Fa inna akramal khalqi inda Allahi atqahum. Mafi karamcin bayi a wajen Allah shine mafi tsoron Allah. Saboda haka duk mu kai mu kawo, wane ne yafi daraja, wane ne yafi matsayi, wane ne yafi kaza, wadda yafi tsare dokokin Allah, man sagir yafi matsayi a wajen Allah. Wa aqrabahum minhu manzilatan atwa'uhum la. Wadda yafi kusanci a wajen Allah shine wadda yafi da'a zuwa ga Allah. Allah da ya magana akan Annabi Dawud sai ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Yana da matsayi na kusanci a gunmu. Allah ya ce kuma yana da kyakkyawar makoma. Annabi Dawud, Annabi Dawud, Annabi ya ce in za ku yi sallah ku yi irin ta Annabi Dawud, qiyamul layl. Idan azumi da ku yi, ku yi irin ta Annabi Dawud. Ka san shi tun lokacin da aka fito da tsatson tsatson Annabi Adam, Annabi Adam ya ga wani yana kyalli yana sheƙi a cikin zurriyarsa. Ya ce, "Allah, ni wancan wane ne?" Aka ce wani ne cikin 'ya'yanka ana ce mishi Dawud. Annabi Dawud kenan. Sai da ya ɗauki waɗansu shekarunsa ya ce, "Allah, a ƙara ma Dawud daga cikin 'ya'yana waɗannan shekarun." Ran da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ran shi, ya ce, "Allah, ni fa shekara kaza aka ban." Ya ce, "Ai ka ba ma Dawud kaza a ciki." Wani azumi ne ya fi kyau da burgewa a gun Allah? Annabi ya ce azumin Annabi Dawud. Sana'a da mutum zai don cin abinci, ayyul kasbi atyabu indallah, wace sana'a ta fi tsarki da dace a gun Allah? Annabi ya ce amalur rajulu biyadihi, sana'ar hannu. Fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi Dawud, Annabi ya ce saboda da aikin hannu yake cin abinci. Shi aikin hannu, in ka iya sana'arka, ko gudun hijira ka tafi, Allah ya sauwaki, ka tafi da sana'arka. Yau abin da mutane ba su so kenan, abin da mutane ba su so kenan.